Ɗayan yana da ciwon barsu, sai aka turo mala'ika gunsa. Bayan sun yi hira sun tattauna, sai ya tambaye shi, me kake buƙata? Ya ce, ai iya abin da nake buƙata, fata ta ta yi kyau, yanayi na ya yi kyau, wannan abin da mutane suke kyamata na don shi ya gushe. Ya shafa shi, jikinsa ya yi kyau, ya yi tsari, ya yi fasali. Sai ce mishi, to dukiya kuma me kake so? Ya ce raƙuma. Aka ba shi wadi-wadi na raƙuma, raƙuman kuma ushara, masu tsohon ciki. Ya ce mishi, Allah ya sa albarka a ciki. Mala'ikan ya tafi. Ya sake zuwa wajen shi wannan mai koɗaɗɗen kai, shi ma ya tambaye shi, me kake buƙata? Ya ce mishi, gashi mai kyau, wannan ƙazantan da ake kyamata na don ita ta gushe. Shi ma ya shafa shi ya gushe. Me kake so? Ya ce shanu. Shi ma aka ba shi shanu masu tsoffin ciki, garke garke. Ya je wajen makahu, shi ma ya tambaye shi abin da yake buƙata. Ya ce mishi, ni buƙata ta Allah ya dawo mun da ganina. Ya shafa shi, ganinsa ya dawo. Me kake buƙata? Ya ce garken tumaki ko awaki. Shi ma aka ba shi garke garke. Dukansu nan kowa ya zama babban attajiri mai tarin dukiya. Can daga baya Allah sai ya turo mala'ikan a surarsu, ya ce zo ya musu jarrabawa. Ya zo wajen shi wannan tsohon mai ciwon barsu, ya ce mishi, ni matafiyi ne, guzirina ya ƙare, ba abin da zai iya riskar da ni zuwa ga iyalaina sai taimakon Allah da kuma guduma wanda nake tsammani a wajenka. Ka taimaka mun da raƙuma ɗaya wadda za ta isar da ni zuwa ga iyalaina. Ya ce mishi, innal huquqa kathira. Ce wallahi abubuwa sun yi yawa. Ba haka suke faɗa ba? Eh, abubuwa sun yi yawa. Lafazin shi ma wannan marowacin kenan. Ce abubuwa sun yi yawa. Sai ya ce mishi, amma yallaɓoyi, kamar fa na gane ka, ni da kai ma ba kaza kaza ba ne. Ya ce a'a. Ya ce kaga dukiyar nan na gaje ta ne iyaye da kakanni. Haka ne. Ai duk waɗannan mutane da kake ganin su galibi da suke walakanta mutane a ofisoshinsu, wallahi inda za ka ga irin gidajen da suka tashi za ka yi mamaki. Bai kamata wadda ya yi irin wannan rayuwar ya walakanta wani wadda bayi da ƙarfi ba. Sai ce mishi, fa'in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunt. Ya ce mishi, idan ƙarya kai, Allah ya mai da kai kaman da. Kyaftawa da bismillah ya tsiyace, ya fatarance, ya lalace. Sai ya wuce wajen shi ma na biyun. Ya ce mishi, ni matafiyi ne. Dama ba jarrabawa ba ce? Ni matafiyi ne, guzirina ya katse, ba ni da yadda zan isa zuwa ga iyalaina sai da taimakonka, sai da guduma wanda Allah ya bani da kuma abin da zan samu a hannunka wadda zai isar da ni zuwa ga iyalaina. Shi ma ya ce mishi, alhukuku kathira, bukatu sun min yawa, abubuwa sun yi yawa. Shi ma ya maimaita mishi irin abin da ya maimaita ma wancan, shi ma ya mishi addu'a irin waccan addu'an, shi ma ya lalace. Da ya zo wajen makahon ya ce mishi, ni matafiyi ne, guzirina ya yanke, ba ni da abin da zai isar da ni zuwa ga iyalaina sai gudumawar Allah da kuma abin da za ka taimaka mun da shi, ko akuya ɗaya wadda zan sayar in samu na isa zuwa gida. Ya ce mishi, Allahu akbar, kad kuntu a'ma faraddallahu ilayya basari. Ya ce mishi, malam, ni ma da ai makaho ne. Ya tuna mafari. Ya ce da ni ma makaho ne, Allah ya buɗe mun gani na. Ya ce mishi, wallahi raina ba zai ɓaci ba, ba zan ji komai a raina ba kan duk abin da ka ɗauka a dukiyata da sunan Allah, don Allah ya mun goma ta arziki. Ya ce ga can dabbobin, je ka ɗebi abin da ya maka, Ka bar abin da ya maka. Ya ce mishi wallahi dama jarrabawa ce, riƙe dukiyarka. Kun gani? Waɗannan da suka yi rowan, dukiyar ta tafi ko bata tafi ba? Ta tafi. Ɗaya daga cikin abin da ke karya mutum, ɗaya daga cikin abin da ke karya mutum, rowa. Rowa. Wannan mala'ikan ya ce duk wadda aka nemi ya taimaka ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da abin hannunsa. Yanzu wannan kissan Banu Isra'ilin ta tabbatar da wannan addu'an ko bata tabbatar ba? Ta tabbatar. Tun daga guda biyun an nemi taimako sun hana, Allah ya talafar da abin da ke hannunsu. Wannan an nemi taimakon ya bayar, Allah ya wanzar da abin da ke hannunsa. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Shaiɗan ne kawai ke muku barazana da talauci. Shaiɗan ne ke muku barazana, ya dinga razana ku, in kun taimaka, in kun yi kaza, za ku talauce, za ku yi kaza. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu, ka ba wa ƴan uwanka, ɗan uwanka makusanci hakkinsa, wal miskina da miskinai, wa ibn sabil da matafiyi wadda guzurinsa ya ƙare, wala tubazzir tabdhira, kar ka yi albozaranci da dukiyarka. Kar ka yi albozaranci. Albozaranci shine sa dukiya a sabon Allah, sa dukiya akan abin da ba shi da amfani, duka albozaranci ne. Sayan taba albozaranci ne, sayan giya albozaranci ne, sayan kayan maye albozaranci ne, ba wa budurwar da ba za ka aure ta ba kudinka albozaranci ne. Albozaranci. Saya mata waya albozaranci ne. Saya wa budurwar da ka san ba aurenta za ka yi ba waya albozaranci ne. Allah ya hana. To me amfaninsa? Ba ɓata lokacinka ba ne? Ɓata lokaci ne. Ɓata lokaci ne. Allah ya ce kar ku yi albozaranci. Sanya dukiya a saɓon Allah albozaranci ne. Innal mubazzirina, Allah ya ce lalle masu albozaranci kanu ikhwana shayatin, yan uwan shedanu ne. Ashe kenan kaga albozaranci shedanci ne. Allah ya ce wa kana shaytanu li rabbih kafura, shi kuma shaidan mai kafirci ne ga ubangijinsa, mai yawan kafirce ma Allah ne. To kaga kenan kar ka bi tafarkin shaidanu balle ka fada akan irin aikinsu. Ɗaya daga cikin aikinsu shine albozaranci. Kuma ka duba da kyau da yawa idan ayyuka ne na alkhairi da ka ga mutum yana walagigi wajen aikatawa, amma idan aikin banza ne a nan da ka ga mutum na ɓare-ɓare. Yana ɓare-ɓaren ya aikata, yana ɓare-ɓaren ya aikata. Amma in aikin alkhairi ne, a'a. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce wa in ma tu'ridanna.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Wa in ma tu'ridanna anhum, Allah ce idan kuma ka kau da kai ga barin su ƴan uwankan, ga barin miskinai, ga barin marayu, ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha, saboda neman wata rahama ta Ubangiji da kake fata. Dan uwanka ya zo neman taimako a wajenka babu, wani miskini ya zo neman taimako a wajenka babu, an tashi hidima akan al'amarin marayu babu, amma dai akwai wata rahamar Allah da kake fata. Watakil kana jira za ka samu gratuitinka, watakil kana jira ka karɓi albashinka, watakil kana jira ka samu adashenka, watakil akwai wani abu da kake tsammani. Allah ya ce faƙul lahum ƙaulan mai sura. Allah ya ce to ka gaya musu magana mai daɗi. Ko babu kuma babu da za a taimaka, to kar ka bi da bakar magana. Wa amma sa'ila fala tanhar, wadda ya zo ya roki a taimake shi, Allah ce kar ka mai tsawa. Jama'a mun fahimta? Ka san da yawa zaka ji mutanen mu haka.
Ɗan uwansa ne zai taso daga ƙauye ya zo wajensa. Wani iya abin da zai kawo shi, ɗan uwansa na birnin ya saya mai taki buhu 2. Akan wannan takin sai ya yi ta zagin ɗan uwan. Su 'yan ƙauyen nan suna ganin in mutum na birni kamar kuɗi yake samu a banza. Kar ka gaya wa ɗan uwanka haka. Kar ka gaya wa ɗan uwanka haka. Duk abin da wani zai zo ya nema a gunka, duk abin da wani zai roƙa a gunka, doctor, Allah ya ma falala da bai me da kai shi, shi ya me da shi gurbinka ba. Da a ce an yi layi daga nan zuwa Dutsen Tanshi ana roƙonka kana bayarwa, ya fi ko kuma kai ka shiga layin ku zo kuna roƙon wani? Gara a ce kai kake bayarwa. Gara a ce kai kake bayarwa. Allah ya maka ni'ima. In ba da ka bayar ba, ka faɗi magana mai daɗi. Kai zamanka a birnin, yadda fa muke zaune muke karatun nan, wani yana ƙauye tun da yake a duniya bai taɓa zama a inda ake karatu haka ba. Za ka yi karatu, ‘ya'yanka da su yi karatu, shi yana can yana fama da irin wannan yanayin rayuwa a can ƙauyen, kuma ka haɗa mishi da zagi. Karka yadda ka zagi ɗan uwanka, kar ka yadda ka zagi ɗan uwanka. Ni'ima Allah ya maka da shi yana kai kana birni, shi yana ƙauyen. Inda Allah ya ga dama da kai ne a ƙauyen, shi ne a birnin. Ko da kullum in ka zo zai baka, yanzu in an baka zaɓi, za ka zaɓi kai ka koma ƙauyen? Karka yadda ka walakanta ɗan uwanka, kar ka yadda ka walakanta wani miskini ko wani maraya, kar ka yadda akan abin duniya ka tozarta wani, kar ka yadda akan abin duniya ka tozarta wani. Alhaji Mustapha yana mana taɗi, mai gidan wani dottijo ne a ofis ya ba shi ₦1000 ya sayo mishi kati na MTN. To bai samu na dubun ba, sai ya sayo irin na 500 biyar ɗin ya dinga zagin tsohon nan, "You are very stupid, kaza kaza kaza." Yana kai haƙuri yallaɓoi, yallaɓoi ya ɗebo da zafi. Ka san dai in ba iskar duniya ba, ai ƙarya ne wadda bai wuce shekara 45 ba ya zagi ɗan shekara 60. Duniya ce ta hura shi. You are very stupid ba zagi ba ne? Mutumin da ya kai sa'an mahaifinka, to haka suke yi. Kuma jahiltar rayuwa ne. Wadda kaga yana haka kwata-kwata rayuwar duniyar ma bai santa ba. Kar ka yadda duk damar da ka samu, in dai damar ta duniya ce, kar ka yadda ka walakanta wani, gobe da ku haɗu da shi. Ai yana daga cikin abin da da yawa masu mukamai da masu dukiya suka jahilta, amma da suna tambayan wadda suka karye da da su ji labari. Idan mutum yana da dukiya ko yana kan wata kujera, haka za a zo a kewaye shi, ranka ya daɗe yallaɓoi. To shi kuma idan gaula ne sai ya ɗauka shi ne yallaɓon, kujeran ne yallaɓon. Za ka gane ba kai ba ne yallaɓoi ran da ka tashi akan kujeran. Wannan kuɗin da yake aljihunkan su ne ranka ya daɗin. In ka ɗauka kai ne ranka ya daɗin, da ka sha mamaki wata rana. Kuɗinka ne ko ba kuɗinka ba ne? Kuɗin ne, kuɗin ne. Shi yasa duk lokacin da ka samu dama, duk lokacin da ka samu dama za ka yi taimako ma al'umma, ka fara taimakon 'yan uwanka, don gobe ko jibi ko abin ya ƙare, 'yan uwanka kana tare da su. Duk wannan gayyan da suke kewaye da kan, wallahi watsewa da su. Wannan yayan kan dai da baka mai komai din, da kai da shi da ku rage, da kai da shi da ku rage. Duk wannan cika ma ƙofar gidan da ake yin, ran da ka bar wannan kujeran, watsewa da su. Ran da kuɗinka ya ƙare, watsewa da a yi. Wannan 'yan uwankan dai da su ɗin da aka ci gaba da rayuwa. Ka fahimci haka, ka fahimci haka. Duk yadda ta yi rintsi a rayuwa, kana tare da 'yan uwanka, amma duk waɗannan 'yan abifa da a sha maikon, watsewa da su. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne.
Karka yadda ka walakanta wani akan abin duniya. Wai don ka samu mukami? Karka yadda. Wai don kana da kuɗi? Karka yadda. Wannan dattijon in ta ɗauro ɗansa sai ya yi gwamnan jihar ku, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Sai ya zama mai kuɗin garin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wannan mata da take wanke-wanke a gidanka, inda Allah ya ga dama da mahaifiyarka ce take wanke-wanke a wani gida, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Karka yadda akan abin duniya wai ka walakanta wani. Allah ya ce in ma ba da ka bashi ba, wa kullahum qawlan mai sura. Allah ce ka gaya musu magana mai daɗi, ce ku yi haƙuri, insha Allahu in na samu hali ko in na karɓi albashi ko in na samu kuɗi na kaza, abin da ya sawwaka zan aiko muku. Allah ya kiyaye, Allah ya kai ka lafiya. In kuma Allah ya sa ka samu ɗin, ka tada wani a cikin ƙannanka ko 'ya'yanka ka bashi, ka ce gashi kai wa babban mu wane a ƙauye, shi kenan zai yi ta maka addu'a kana rayuwarka. Allah ya ce wa in ma tu'ridanna anhum, idan ma ka kau da kai ga barinsu, ibtiga a rahmatin min rabbika tarjuha, saboda fatar wata rahama ta Ubangiji da kake tsammani, fa qul lahum qawlan maisura, ka gaya musu magana mai daɗi. To sai Allah ya ce
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
To sai mu kwana anan, sai gobe in Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.